Magajiya ya ne, ɗan magajiya wai ya ne. Ku haɗa shi da polis, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali. Ɗan magajiya, sada shi da kotu, in ya ƙi ku tattarbe shi. Ku haɗa shi da gwamna, in ya ƙi ku mamake shi. Ɗan magajiya, kai ne ɗan magajiya. Gashi nan ɗan magajiya da jama'arsa. Ɗan magajiya, gashi nan, gashi nan, gashi nan, jama'an nan tasa.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Shirya mana ɗan magajiya.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya.
Ɗanladi, ai kai baka ga abun mamaki. In gaya maka, yaron nan har ƙofar gida, wai yarinyar nan ta fita ta saurare shi, suka tsaya a ƙofar gida. Kai ka ji maganganu na hure kunne, maganganu na ɗiban albarka da suke yi a ƙofar gida.
Nan ƙofar gidan ya zo?
Insha Allahu rabbi, ƙofar gidan nan ni na fito zan yi alwala, sai nake jin magana. Ina fita sai na ji ana wai biza da shawarma, sai na ji wai ko su mil menene?
Swimming pool.
To shi dai. Shi zai ja ta ya kai ta.
Ne miki magana kina jin mutane, mu zaki ɗebo kaya? Wannan mutumin da ta kashi ƙofar gida haƙu magana da na miki ranan biki ji ba dama. To billahi allazi la ilaha illa huwa sai na karya ki na biya kuɗin ɗori. Mu zaki jawo masifa? Kin sa ana ta zagin ta unguwa, ana cewa ta an kawo kuɗin aurenki, ana ƙara zuwa ganki da wani a ƙofar gida. To zan yi maganin ki, zan miki mutsiyacin dukan da baki iya ƙara tashi ki fito wajen ba.
Kawu, ta da ɗauko hanyar lalacewa saboda dama shi lalatacce ne. Shi dama bakin duniya da mutanen anguwa ya riga ya saka shi gaba. Ke yanzu kin ɗau hanya. La ilaha illa.
Duk abin da ake faɗa ta nan yake bi ya biyo ta nan, da kunne na na ji tana gaya mai.
Yanzu nan
Ba ta jin magana kowa sai tashi.
Nan ƙofar gidan ya ƙara zuwa?
Insha Allahu rabbi, har cikin gida fa.
Cikin gida?
Aha.
Gida.
Har cikin gida.
Aka raba shi da ita zai iya mutuwa.
Zai iya mutuwa.
Ke, to magana ta ta ƙarshe da ke shine, tun da nan na zo har gidan nan, umman ki ta kira ni ta yawan bayanin duk abin da yake faruwa tsakanin ki da wannan bawan Allah. To na rantsi da Allah, magana ta ta ƙarshe da zan gaya miki shine cewa ko karya ki zan biya kuɗin ɗori. Tun da ke kin raina mahaifiyarki tana gaya miki magana, to baran gaya miki ji. In kina bijirewa maganganun ta, to mu baki bijire mana ba. Ni daidai da ke ne. Zan miki mugun dukan da ba za ki iya tashi ba a nan gidan wallahi. Shi kuma kamar yadda na gaya miki, Anti Baraka, ki kwantar da hankalinki. Komai ya zo ƙarshe. Wallahi in dai na ja maka kunne, na ja maka kunne bai ji ba ko, ƙarshe zan tura shi dogon bacci. Zan zana mara ritaya daga zaman duniya wallahi.
Kawu.
Dan rashin kunyar da muka yi a duniya, mu gama yawo, in gama yawon kudu, in yawo in shiga arewa, in shiga ga duk garuruwan nan ba inda ban je na yi rashin kunya ba. A ce wai yau ɗan ƙaramin kwikwiyo ne zai ringa zuwa har cikin gidan mu hannan. To na rantse da Allah ke zan fara wa lasto ta kanki zan fara kafin in je kan shi.
Ni kawo, abin da zai fi sauƙi wallahi da karera ya tan kai ma dai duk wannan ta riga ta kangare, yanzu ba ta jin maganan kowa.
Banda shi da yake mata huɗu ba shedan ba ta jin zancen kowa sai na.
Kalle ta ba haka yadda kika san ta fi kowa imani.
Ku dakata ku ji, ku dakata ku ji, ni duk ban kita taku ba, wannan ya wuce tunaninku fa. Ya fa wuce tunaninka. Duk abin da kake faɗa wannan kai ka ji abubuwa, idan fa ba buɗe maka sauta kai ba wallahi abin nuna masa fa ni ma fa kamar yar daba. Eh, tsere ne fa muka rinka.
A nan a bakin ƙofar gida.
Kai dai
Kawo har cikin gida.
Anti Baraka, abin da nake so zan gaya miki, an yi na farko, an yi na ƙarshe. Wallahi sai na yi maganin duk rashin mutuncin da yake al'umma a cikin unguwa.
Shine kawai.
Ai duk cuta tana da magani. Na miki alƙawari daga yau wannan maganar an rufe ta. Zaki ji.
Ka gaida su Umma.
Na gode.
Sai ki tashi ki zo ki wuce ki shiga cikin gida. Ba za ki tashi ki zo ki wuce ba? Wuce ki je.
Lalla wuce.
Kai, kai, kai. Gurinka na zo. Tashi. Mutumin banza, mutumin wofi. Na ce mutumin banza, mutumin wofi.
Mutanen banza dai mutanen wofi.
Su waye mutanen banzan?
To ai duk wanda yake ganin wani banza ne, to kaga shine ai banzan.
Ai ka san banzan, ka san wanda nake cewa banza din. Da kai da shi din duk banzaye ne tunda baka samu tarbiyya ba.
Kai na kan ina ka ajiye shi, na gwal ne?
Na gwal ne tunda ya tarbiyyantar da ni. Gida ne ba za mu tashi ba. Ina nan kabuwaye matata, kabuwaye gidana. Bana nan leƙe ka ebo ruwa ka watsa mata, in ta hanya dusa ko gari ka watsa mata. To gida za mu tashi amma lokaci bai ba.
To ai rashin zuciya ne, da kun tashi zan je. Me haɗin kifi da kaska?
To me ya haɗa kashi da fura? Me ya gamin kashi da fura?
Akwai haɗi mana, tun dan an sha ta za a je ban ɗaki a kasayar.
Ka taɓa ganin an yi kashin fura? Kai ce ko a ɗakin ƙanwa ka girma ne yasa baka da hankali.
Kai a ɗakin yakka kake?
A ɗakin ubana nake da uwata. Dan haka kai da tarbiyya da abin to ka kiyaye ni.
Ni ma ka kiyaye ni.
Gida kuma ba za mu tashi ba.
Ai rashin zuciya ne ya hana ku ku tashi.
Ba za mu tashi ba. Talauci azumi ne, kowa ya ɗauka sai ya kai ka'ida.
To sai ka ɗau naka azumin talaucin, mu ba za mu ɗauka ba.
Ba ni ɗauka ba, Allah ne ya ɗora min. Wa ma qadarullah haka kadar shi.
Au.
Amma sai ka san wannan ba. Ko da ke na yi ganganci haihuwa da damina. Duk abin da Allah ya kaddara bawa, talauci ko arziki, in ka'idarsa ba ta yanke ba wallahi ba ta yanke ba.
To tunda abin naka ya zama wa'azi, sai ka ɗauko turmi sai ka je can tasha kukar idau sai ka yi musu wa'azi.
Na ce maka ganganci ne haihuwa da damina, a irin ku ake wa'azi ba. Wanda ya san Allah shi ake gaya Allah, kuma ya tsoron Allah, ya aikin Allah, ya daraja bayan Allah. Amma ba kai ba.
Ni kai na sani?
A ni ka sani bana ga yau ka da kana leƙa min gida.
Me kan kadangare?
Sanni me kan jaki.
Wallahi ka ƙara zuwa nan gun sai na kikkima ma bulo aka.
Goran dutse za ka maka ma.
Marasa mutunci. Eh eh eh.
Allahu Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu.
Yawwa. Na je kana ciki ne?
An baba.
Na'am.
Eh, bari mu fito.
Mana dan magajiya.
Na dai zaune ne kawai.
Barka da ina gajiya? Lafiya lau.
Gajiya.
Na nan kalau?
Lafiya lau.
To madalla. Wato ko abin da yasa na zo gurin ka. Kana labarin abin da yaron nan ya zo ya daka yi bayan ka tafiya ko? Dan magajiya.
Kwarai kuwa ina da labari.
To ya ci mutunci na, ya keta min haddi. Ban taka masa, ban zuban masa ba. Amma yaron nan sai ya haike me yake yi. Ni kuma ina kau da kai ne saboda wa'insu abubuwa, an haife ka kana jariri, kai ma ka girma ka haifa. Ai sai kai wa Allah godiya.
Wannan gaskiya.
Kamata ina faɗa kuma babu girma.
Babu daidai.
To ba abin ba irin cin kashin da bai mana ba.
Ya Allah. Ya
Ai baba.
Na'am.
Gani yake shi dan zamani ne.
Ƙwarai shi dan zamani ne, ka gani?
To shi yasa nake so na nuna mai ni ma dan zamani ne.
Haka ne. To amma abin da nake so da kai, kar ka biya ta tasa. Ai in mutum ya sado da tsini, kai ma ka taso da tsini, duk sai ya zama tsinannu. In ya taso da tsinin, kai tafi da faɗi. In kun daidaita haka ake so. Dan matsiyaci ya mutu kafin suna. Yace dama haka nake so, ban da abin hakika.
Gaskiya.
To idan kuma ita tsiyar za a yi, to ai ana da gwazarinta.
Yawwa.
To amma yanzu kar ka kula shi, ka ƙyale shi.
Ai baba, abin da ya zo ya mun anan.
Au.
Na gama shiryawa da ni da abokaina.
To yanzu na tabbatar an gaya min dama kai ma ya zo maka rashin mutunci.
Sosai wallahi, a nan wajen baba.
Abin har da shan kai. Mutuwa ta ɗauki jikan ba maguje, yace ba ɗaukan ba ga dan da sai aka shan kai.
Wallahi tallahi.
To shikenan, babu komai.
Ai da kafan sai gudu.
Akwai Allah. A'a, ba komai. An ka dana shi ga ki gudu, sa gudu ne bai zo ba.
Gaskiya ne ba.
A'a, ai sa gudu ne bai zo ba.
Wannan gaskiya ne.
To ka karka taka ta tasa.
To insha Allah.
Karka ɗauki doka a hannunka.
In Allah ya yarda baba.
A ranar da ta kama za a yi hakan sai a hakan, amma ba ma fatan ta zo.
To ba
Eh, ba ma fatan ta zo kaji. Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Allah ya maka albarka.
Amin, baba.
Allah ya ma albarka.
Amin, na gode.
Abin duk da kake yi baka yara ƙasa ba.
Mahaifiyarka yau ga mu shekara ta 35 da aure ba ta taɓa yaji ba.
Gaskiya ne baba.
Wa Tabawa? Allah sarki Tabawa. Tabawa baiwa Allah, ita kuma gada ta gurin kakarta yan bitu megi.
Allah sarki.
Allah ya gafarta yan bitu megi.
Amin, amin baba. Baba, baba, ba sai
Ran jima'a da mata da la'ili ne wani wata
Ya haƙuri baba, ya haƙuri baba, ya haƙuri.
Allah ya gafarta.
Shirya ɗan magajiya.
Amma na so a ce an bani na same shi, na mai tsinannen duka yanda in an ce ya biyo hanyar nan ba zai ƙara biyowa ba wallahi tallahi. Amma ba komai, ai muna nan. Ya dawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yaya?
Ba san ba
Ba kowa a gidan. Wannan da su za ki hau mota ki zo ki same ni, ko da an kulle gidanku. Kin gane? Ki taka wannan injin ki haura, ni kuma in kika dira zan samu wanda za su karɓe ki hannu biyu biyu. Kina ji na? Kin yadda jarumi ne ni?
Sosai na yadda.
To sauri zan yi in fita, kin san da nan gidan da ajalina duk ɗaya ne.
Kai sauri ka fita kan su dawo, don sun ce ba za su daɗe ba za su dawo. Ba mamaki ma ka gansu yanzu.
Kin san na iya soyayya?
Ka iya sosai ma kuma na yadda.
Sosai.
Na yadda.
Wannan ita ma ki ƙara, kin san ana abubuwa ko ki ɗauki drop ko an miki tsada kawai ki tafi sa. Na gode. Na ni ma ban yi musu, ma yi musu. Ni ma yi musu. My love, my husband, I want to see you. Please talk to easy, my dear.
I love you.
Ya Allah shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah shirya mana ɗan.
Malam, sannu da hutawa.
Sanninki.
Akwai abin da ke tafe da ni.
Ai ba sai kin yi min bayanin abin da ike tafa da ke ba. Ba wani kike ƙauna ba kike son sa iyayenki ba sa so? Ba mijin aurenki ba ne. Mijin da zaki aura yana cikin Ema Transport.
A Ema Transport?
Kwarai kuwa. A nan za ku haɗu da shi. Duk inda zaki je ki dawo, ko ina zaki je a duniya, mijinki yana Ema Transport. Kin san Ema Transport?
Ni ko na san Ema Transport. Ema shine yanzu kamfanin biskin da yake tashe a nan ƙasar mu ta Nijar.
Dan Allah ya za a yi nema ki kai ni Ema Transport ɗin nan? Saboda ni kaina na yi istihara na gani. Alheri yana ta bi na, yana ta jana, iya ta jana, iya ta kira na. Amma duk inda na hanga, na hanga, na hango, kawai mota nake gani, doguwar mota, kuma mai kyau motar nan, kuma sabuwa. Kuma abin da na ga an rubuta a jikin wannan mota, Ema Transport kawai nake gani. Ya za a yi mu je?
In kana so a yanzu ma sai ka tashi mu tai a Ema Transport.
Mu je ki kai ni Ema Transport. Haba.
Ema ta shahara mai farin jini sosai, kowa yana santa. Ba shan wahala a cikin motar Ema, tuƙi hankali kwance. Ema yanzu mu ne ke yin zamani, duk mai haƙuri gaba dole.
Kai, haɗuwa ta daidai da Allah gafarta malam.
Dan Maraɗi.
Iko Alhaji Muhammad mai gidanka ne wanda ka sani.
Eh.
Shi ya sa ni neman ka.
Ca za ka yi balaraban nan.
Shi dai, saboda ka san bisa ga al'ada duk shekara yakan aure da 'ya'yan shi. Hai, har da yaran unguwa yake haɗawa gaba ɗaya tare da 'ya'yan shi yake aure da su. Shi yasa ya ce in nemo ka ruwa jallo, saboda haka akwai ɗaurin aure da za a yi na wannan yaran. Sannan bayan wannan akwai saukar Alƙur'ani da za a yi. Kuma wajen wannan taron akwai manya-manyan sarakuna da za su zo.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah da na bar bokanci na koma hanyar gaskiya, hanyar malinta.
Kaga yanzu wannan abin da na yi alheri sai bi na ike. Na gode wa Allah kuma na gode ma dan Maraɗi da muka haɗu da kai a cikin wannan mota ta Ema Transport.
Kai, na gaya ma duk Nijar ba mota irin wannan. Ka je gani alga ta malam.
Jirgi a ƙasa?
Eh?
Jirgi a ƙasa? Iko Allah.
Alhamdulillah.
Dan Maraɗi.
Na'am, alga ta.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Mota akwai nutsuwa, akwai daɗi, duk inda za a kai ka cikin jin daɗi ga nutsuwa. Ba abin da ya burge ni irin da na ga duk lokacin sallah sai an tsaya an je an yi sallah, abin da ranka yake so kuma a baka ka ci.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Ema da ta zama ita ce sila haɗuwar mu har na samu mata Zainab.
Ema ita ke lamba ɗaya a nan mu ta Nijar.
Ina kira ga ɗaukakin al'umma su zaɓi Ema Transport a matsayin motar su ta bulaguro.
Mai zamani ni nake waƙar Ema.
Magajiya, ya Allah shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, ya Allah.
Aho, amma na ji daɗin dawowanka. Me ka zo yi kuma yau? Masifan da bala'in bai ishe ka ba, sai ka dawo yau ma?
Idan ka isa ka zo ka ce za ka shiga nan gurin, in ka haifi kai ɗan halan ne.
Da ita ka dawo?
A cikin Rabi'u.
A cikin Rabi'u?
Eh.
Sunan mahaifina kake faɗa?
An gaya mas.
Sunan mahaifina kake faɗa?
Mahaifinka mahaifina ne. Kai ka isa.
Girman Ba za ka iya.
Ƙarya kake. Ƙarya kake.
Wallahi ba za ka iya. Na rantse da Allah kar ka ga wancan ban Allah wallahi.
Kai ɗin ne.
Ya haka.
Kai ɗin ne.
Saka yi, saka yi.
Kashe ni za kai.
Me ya faru?
Ku kashe ni to har kai.
Me a'a, me ya faru?
Wannan wai ya zo ya ta'addabe ni, na rantse da girman Allah.
Me ya faru?
Ka bar ni ragargaje mutumin nan.
A'a, ƙyale, me ya faru? Me
Ya zo wai sai dai in tashi daga nan wajen, wai fenti zai ya dawo ɗakin nan.
To. Dan magajiya.
Ina jin ka.
To Allah zan tambaye ka.
To.
Kai ka ba mu haya gidan nan?
Ba ni ba ne.
Ta hannunka muka samu haya gidan nan?
A'a.
Kai ne kiyaye kan gidan nan?
A'a.
To mai iza biya ka zo ka samu a gaba.
Yawwa, dalilin shine so nake yi a tashi daga ɗakin zan mafenti, so nake zan aure, na gaji.
To in za ka yi aure sai ka je ka zo ka uzura masu aure, mu mun san auren, mun san daɗin auren, har ma mun fitar da photocopy. Kai ba kai ba sai yanzu za ka yi. Sai ka zo ka wulaƙanta mu, ka ci mutuncin mu.
A nan zan aure.
Wace shaya ce za ta zauna nan ko kamar ka aure ta a sama?
To mace in dai tana son ka ko ina ne ba za ta bi ka ba, ko a bakin kwata ne dai ba ta son ka za ta bi ka kukwan.
Eh, kware ko za ku kwana bakin kwata tunda ka auro ungulu ba.
Baba.
Sai ko haka ne mana.
Ba zai fahimci wannan yaren kan ba ba.
Dama ina so in fahimta ne.
Ka yi haƙuri.
Kamar ya haƙuri da haƙuri ta mutu sadakan nawa ka bar Rabi'u.
Rabi'u ganza kai haka.
Kana da wani sunan da ya shiga?
Babu, Muhammadu Rabi'u nake.
Ka saurara da faɗin sunan Na rantse da girman Allah.
Kai ba a nuna ni da yatsa.
Kai baba, kai baba.
Ai na san biyayya da kake mun, kai haƙuri.
Idan ka haife shi, ni ka haifa?
Ban haife ka ba, amma na haifi ɗaya tangan da ɗari ba ma tangan da goma ba.
Ta.
Wannan tangan da ɗari yake.
Ta.
Bai taɓa bata min ba.
Ni kuma to ka bar shi, ni tamkar da babu ne.
Bai taɓa Ayo, ai kada ma hakurin zomo ne, ƙara babu. Tunda baka da wani amfani, in banda ja ubanka magana, banda ja iyayenka magana, ba abin da ka sa, ba abin da ka sa
To ai duk ɗan da baya ja iyayensa magana bai haifu ba, sai ai shiru.
Ai abin da
Kace nace din shine
Kai, ai duk ɗan da baya ja iyayensa magana, ai so ake a haifi ɗan da zai riƙa ɗauko mahaifiyarsa magana, a ce mahaifiyarka ta kwana a station tana zubar da hawaye tana kuka, to shine kyan haihuwa. Eh.
To kar ka mai rashin kunya ne, dan zan fasa ma.
Ba a nuna ni.
An nuna ka.
Ka nuna Rabi'u.
Dan Allah baba ka rabu da ni. Dan Allah ka ƙyale ni.
An nuna Rabi'u ko?
Eh.
Yau na yi farin ciki na haifi ɗan da aka nuna. Kai ina naka wanzu a nuna can an haife ka dan magajiya?
Kamar yaya?
Eh, naka dan. Ai duk wani arziki a duniya bai ba abin da ya fi arzikin ɗa. Ni na haifa ga hima haka na misali da ubansa. Kai ina naka?
To in baka da arzikin yaya a ce kuma kana da tifa tifa ta iban yashi 10. Tafi wani ɗan.
To ai kai ma alhajin nan ma ba ku da wata nasaba, kawai na san fa komai. Ba fa shi haife ka ba ainihin mai gidan nan ba. Wagai rahun ne, iri irin ku ne na banza suka makale masa.
To ina da magana.
To gaya mun.
Me a cikin filas ɗin nan a buɗe mun in gani.
Abinci ɗauko je ci.
To a bar in cinye sai ya je ta bawa ta zuba mau.
Kamar ya ta bawa.
Saboda kai mayunwaci ne, dama yunwa ce ta kawo shi, ni na sani.
Wai da ka taya kake faɗi sunan iyali na ganda kai kai, kana da alwala kuwa? Baka san ta bawa tsarkakakkiya bace? Da alwala ke ambata sunanta.
Ban gane ba.
Saboda biyayya aure.
Banda babanmu yana wajen nan, Allah yadda ka faɗi sunan daidai ka ji burum.
Ai kai kenan da
Haƙoransa sun zube.
Idan ba da ka da ke ni har ka zuban min da haƙora, haƙora na suka fita waje, jini ya fito, to sai na zubar wa da ta bawa jini.
Dan girman Allah baba ka ƙyale ni da shi. Dan girman Allah ka ƙyale ni da shi.
Gawa ka kwata.
Ƙyale shi.
Ya. Gafara. Gafara.
Kar ka daba wukan nan kai.
Ai
Kar ka daba wuka, kar ka daba wuka ba yanzu ba. Ƙyale shi. Kar ka daba wuka.
Na rantse da Allah. Shi yasa na ce ma baba ka ƙyale ni in je in
To zo. Komai yana buƙatar sirri. Sirrul makatumu sirrul mamuni. Tunda abin nasa ya zama wulakanci. Dan haka ake ka ci bakin magani ko dan bakar rana. Ka haifi ɗa na kirki mara tsoro, kana da kirki baka da tsoro. Ga da kai. Aya da kwara ka haifa aka yaya na kura, kuma gaji tsoro ba. Ina fata ka gane.
Na gane baba.
A waro ne firamare a gyaran ya aka yi min kaciya.
Gaskiya ne baba.
To na gaji tsoro.
Na.
Ina da san zaman lafiya amma aka taba mu barkono ne.
Shine Yawwa.
In an daka ba a sheke ba. To yanzu idan ya sake dawowa, ka kira abokanka. Kar ka dai gane fuskarka. Ka samu kokara mai kan muruci. Ka samu nan ainihin gindin kunnensa. Ka daura maka samu madaura bantansa. Ka liƙa mar. Kai ba saja. Ni na saka da izinin ka, in baka yi haka ba kuma zan maka baki.
An gama ba.
Kuma gaya maka ne ban ba. Da aka haife ka ana a kawo ruwan wanka, na ce a'a bashi. Dalma na narka. Ta narke baki ɗaya na saka ka a cikin ruwan dalma aka yi maka wanka saboda asirin ƙarfe.
La ilaha illallah Muhammad Allah. Na gode baba. Na gode baba.
Ta ɗari ba ɗaya ce ba wace ban sani ba.
Gaskiya ne baba. Allah ƙara lafiya baba. Ya dawo ɗari ba kai. Allah ya haɗa mu. Ubangiji Allah ya dawo da shi.
Amma biyan ma Allah ya amfana musu zuwa dai azumi dai karamar sallah sun isa yanka. Ko kuma ta ba su abinci kafin ta tafi gidan sunan nan oho. Kai sun koshi na kururin ya girma. Allah ya raya su malam, Allah ya amfa musu albarka sai ga kafin karamar sallar nan sun dirka dirka tun da shaura wata 3. To Allah ga kayanka. Allah juya ni gurguwa ta shiga rawa. Inna lillahi. A a. Me zan gani haka? Wai duwawu ya mutu ya banza ne. Me ya faru kai goma gida haka?
Gidanka ne? Wallahi abin na kuma ya zama mugunta ma wallahi.
Shekara ka nawa zaka shigo gida haka kai tsaye?
Shekara ta 13, yaron jiki ne da ni.
Gane yo ko unguliti ta haife ka ka ce shekara ka 13? Ka zo ka shiga cikin gida girman ka da komai. Dan magajiya, me yasa kake min wannan wulakanci?
To ai na gaya muku na ce yanzu wannan me wannan?
Kayan sana'ata ne wannan baro din da shi nake nema abinci. Abin kayan sana'ata ne.
Ashe mugunta ce abin kenan kuka ki tashi yau wajen sati nawa?
An ki a tashi.
Don ku Don ku karasa murƙushe gidan.
Allah bai tashe mu ba. Dama ya yake a dauri kashi ko a bata igiya. In banda ma ni mai kula ne wannan gidan je zaunu? Nace maka je zaunu.
Saboda me?
Saboda lalace masa ni ne ƙara garawa.
To ka tafi daji man ka zauna.
An ƙi a zauna a dajin. Barewa ce ni? Ko zomo ne ni? Zaka ce in tafi daji.
Duk gashi nan ko kun ragargaje gida.
An ragargaje.
Saboda mugunta.
Fita.
Kamar ya.
Ka fita.
Ka san ɓanɓan?
Na ni ko san ɓanɓan.
To ina zan shiga, ina so zan je in yi hutu.
Hutu?
Eh.
Ban ɗakin na zaka je ka cire kayanka ka ce zaka yi wani abu?
Eh.
Baka isa ba wallahi. Wallahi baka isa.
To ka sa ta ba ta dafa ruwa in wanka.
Iye. Lalle ka isa da mallaka biyan bashi da ɗan kishiya. A gidan nawa mata ta za ta dafa maka ruwa kai wanka. To yanzu kai
To ba za a iya yin biyan bashi da agola ba?
Kai ai da yake ka agola ne ai iya biyan bashi, amma yanzu kai dai ka maka ka kobe min a cikin gida.
Ya san sai na shiga.
Kaga kar kai gama man daki, kar kai gama man daki, kai kar kai gama man daki. Kaji yayi tusa. Sinasir. Kai kar ka gama man daki, kai na ga maka. Kar ka gama man daki. Fito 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 fito. A ya masa min ya masa min ido.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah.
An ce ka kai kuɗi banki. Ka kai. Ka kai kuɗin banki kuma an ce wai an ce kuma ba kuɗi a banki. Ka je ATM ka sannan ku yara sannan ku da zuwa. Ka je ATM ka zara an cillo maka kayanka an ce ba kuɗi a ATM. Ka zo gurin masu POS kuma bacci yake yi ba ko kwabo. Ina za ni?
Kaiwa na kama.
Ni ka kama ko kuma ni na kama ka.
Dama ina ta haƙonka, ina so mu haɗu da kai, kuma na same ka inda ba kowa, inda zan tumurmusa ka. Shine ka tafi gurin sana'a ta kake so ka zuban min da mutunci ko?
Na'am, ina jin ka, ka gama?
In ban gama ba me za ka yi?
To ba wani abu ne ya ja min wannan ba, haƙuri ne. Ganin arha gabar yasa karuwa take sallah walaha. Amma in ban da Allah sa na zubar da makamai na, baka saka tare ne ka ce wai zaka ganni a nan gurin sai ka zaka yi min wani abu ba.
Eh, ai yayi daidai, an jefe shi da kashin awaki. Ai mai kwarmin ido da wuri yake soma kuka, kuma dan ta ga gabar ta yi sallah ba laifi ba ne, ai shirya ce ta zo mata.
To kai me yasa shirya ba ta zo maka ba?
Sai ka shirya ni.
A ai Allah ne mai, ai Allah ne shi ke hidibawa. Kamar yadda ka san Allah ne yake bawa arziki gidan kansa. Haka kuma Allah an bai maka ba dole kai haya.
To in haka ne mana, uwan matarka ise muku gida man, ai mai kuɗi ne.
A Alhaji mai kuɗi, ai komai ka gani kaddara ce, wai limamin gari da raban giya. Allah bai kaddara je sai mun ba. In ran ne Allah ya kaddara je sai mana gida. Sai mi in fita daga gidan wannan naku na tsiyar.
Kai ne tsiya.
Bari nuna na.
To me zaka
Bari dan na zubar da makamai na ne, ba da ka ba da yanzu babu kai. Wallahi.
Ka da su man.
In na da su gaba ɗaya ahalin ku sai na gama da ku.
Ahalin ku dai.
Kana tarihin ƙaura kujal. Kakan kishe kakan kakata. Mafarauci ne, bayan ya mutu ma kabarinsa ya kama gada.
Yayi daidai ai.
Saboda jarumta kaka na gaya maka mun za mu farauta, makera uku ne a gidan a bayana masu kera min barandami saboda saran jama'a. Kaji na gaya ma.
Ni kuma idan raina ya ɓaci tsab za ka iya gasa masara a ƙirjina.
Yo kai ini da nake runguma transformer in wanka in rungume ta daga ni sai gajeren wando sai ta tsarke ta fashe saboda bala'i. Transformer da wuta nake runguma ta janin jata ta tarwatse dan ubanta.
Ka taɓa kwana a gidan rodi?
Eh, sata zan yi balla sace zan gini da shi kamar da kuka yi gina ginan ku.
Kai ma satar aika ne.
Me kake satar? Kai me kake nufi? Me kake nufi?
To ai in haka ne mutane suka zo, in mutane suka zo suka gani za su ce kayi asara faɗa da ɗan cikin ka.
Kamawa ta yi cin kasuwa da muni. Ya za ka yi, za ka canza kanka halitta ne, dole ka je ka ci kasuwa. Me kake nufi yanzu?
To ai kuma dole ne cin kasuwar da muke yi.
Eh, ya zama dole. Saboda ka faɗa da kai ba wani abu ne, gane gane kake min. Ka san ruwa ba sa'an kwando ba ne.
Cika ni.
An cika ka sai me?
Wallahi kayi sa'a bana faɗa ran Talata, saboda me ina alfahari da ranar haihuwata ne. Talata bana faɗa, da Laraba ka saman da ka ga yadda ake rikici.
Allahu akbar, ka gane ko? Juma'a aka haife ni, babban rana, ba da haka ba da yanzu ina ga maka nema hadiyar kodin. Hadiyar kodin zan maka. Kaga ka da ki wuta balbal.
Kuma sai dai ka daina biyowa ta nan layin.
Ba zan fasa ba, ba zan kai man shan maganin bature ka haɗe ni sau uku. Ka ji na gaya maka, ka ji wannan yaron nake faɗa da ni, kai ka ji. Wani karambani da ganganci. In ban da azzan na rayuwa kamar wannan zai faɗa da ni. Mutum 100 ne za su biyo ni fa a gaba sai na watsa su. In ɓarawo ya gagara a da ni ake turawa in je in kamo shi. Kowane irin ɓarawo ne ni nake kamo shi da barandami da menene da menene. Kowane abu za ka wai wannan na.